Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nigeria, na muku gaisuwa da fata alheri. Alhamdulillah, na san da mabibiya na za ku kewa cewa kun yi ba kwana biyu ba ku je labari na ba. Wallahi lafiya lau nake. Na yi voyage, na je Niger, kuma Allah ya sa na dawo lahiya. To alhamdulillah rabbil alamin. Farko ba mu labari ake yi, yanzu kuma mun je mun gano ma idanunmu, yanzu ba labari mu za mu ba labari. Yanzu mu ganau ne ba jiyau ba. To alhamdulillah, cikin wannan bidiyo na zo muku da wasu maganganu masu ƙayatar suwa, kuma waɗanda ya kamata mu kiyaye da abubuwa da yawa. Kamar sanarwar da kuka ji CEDEAO ta yi kwanaki ta cewa lokacin waɗannan ƙasashe uku na sai AES lokacin hita su yayi, kuma sun nuna sun hita. Yanzu mi CEDEAO ta yi? Ta ce ta yi ƙara masu wata 6. To wata 6 ɗin nan watotin guba ne, in gaya muku kuji. Ba wai wata 6 ba ne aka ƙara mana na wai adnin, a'a. Wata 6 ɗin, kun san lokacin baya sun yi rijariyar cewa kahin lokacin nan na hita su yayi a samu a kashe shugaban ƙasa guda cikin waɗanga uku ɗin. To wata 6 ɗin su ma guba ne, waɗanga wata 6 ɗin su ma hakan ne. Sannan aka yi kahin wata 6 ɗin wani abu ya faru cikin waɗannan ƙasashe, ko a samu a kashe wani, in ba a samu kashe wani ba, wanga hare-haren da kuke ganin ana ta kai mu ba wani abu bane, su ne waɗannan ƙasashe na CEDEAO aka haɗa kai da su da wannan ƙasar Faransa suna kai muna wannan hare-haren saboda a samu a sa hargitsi tsakanin population da shugabanninsu. Kenan ana son a haɗa mu da mu da shugabanninmu na AES, dole dole a latilas mu tashi mu ma mu ce ba mu yarda da su ba. Don haka ku san da cewa komi ka gani yana da dalili. Wannan yaƙe-yaƙen da kuke gani ƙasashe, mi yasa yanzu yaƙe-yaƙe ya tsaya bakin ƙasar ga uku? Ai ba mu ɗaya bane cikin Afirka. Yanzu a halin da ake cikin yanzu, waɗannan ƙasashen namu uku sai kowa tashi hankali. Wannan shi ne kun sani in ba duk ƙasashen da muka kori Faransa ga babu inda sun ka tafi. Saura na Cote d'Ivoire, saura na Nigeria, saura na Benin, ko ina ba su je ba, suna nan wa'annan ƙasashen. Duk wa'anda muka kora babu wanda ta suna nan wa'annan ƙasashen. To me yasa babu wuraren zuwa cikin Afirka kuma sai nan waɗannan ƙasashen namu? Da lauje cikin naɗi. To wata 6 ɗin da sun ka bada shine wata 6 ɗin. Ana son duk yanda za a yi a samu wata matsala wadda za ta sa mu ya kwaye mu shugabannin nan baya, wata ƙasa ta hitar ciki. Bakin abin da suke so kenan. To kuma bi izinin lahi ba za a samu ba. Sannan magana ta biyu, za ni kawo maku menene yasa ita ma Faransa, dan kusan faɗa ko yanzu ne aka fara, kar ku yi tsammanin ta ƙare. Wallahi mu tsare mu hake, yanzu na an ka fara faɗa. Yanzu ne aka fara, saboda ita Faransa yanzu in ba ku manta ba, Faransa sun je neman bashi Bankin Duniya, an ce masu bashi yayi masu yawa, ba za a ba su wani ba, kuma sannan ba su da wani cikakken garanti yanzu a can wanda za a ba su bashi, saboda ba uranium kin mu gare su, jinariya ta Nijar, ta Mali, ta Burkina ba sa ga zuwa. Kenan babu wani babban garanti ga Faransa wanda za a ƙara mata bashi. Kun gani, magana ta biyu kenan. Yanzu wani plan Faransa ta dawo da shi yanzu? Plan kin suka dawo kuma sannan suka ɗauko wani plan wanda cewa za su zakkuwa Afirka kuma su ƙara su karya sefa. Yanzu mi araka nihi da a karya sefa? Yanzu sai an karya sefa. Yanzu alal misali, idan aka karya sefa, idan tana bin ƙasar da take bi miliyan 200, za su zama miliyan 400. Kenan kaga ita can kuɗin da sun ƙaru. Abunda yanzu kuma wannan plan shi da ke gare su. Duka abubuwan da kuka ga Faransa na yi. Abokina, abokin tata Abubakar daga Egypt ya yi wata magana, ya kamata mutum mai hankali ya yi tunanin maganar nan, menene an kawaɗi a cikinta. Ya ce bisa biyu ne a cikin daji, dabba kala biyu ne a cikin daji, akwai mai cin nama, akwai mai cin cawa. Haka na muke da Faransawa, su nama suke ci, mu kuma muke cin cawa, haka suka ɗauke mu. Ko ba gane ba? Yanzu ita bisa mai cin cawa da ka iske ta zamna tare da bisa wadda ga cin nama suna tare, to wadda ga cin naman nan ta ƙoshi ne. Amma idan ba ta ƙoshi ba, yadda za a yi su zamna wuri guda, inuwa guda, ba shi yiwuwa. Ni kaina an nama na, kai kuma abu cawa kake ci, ni kuma kaina nake ci in rayu. Kuma ga ni da zamna da kai lahiya lau, in ba ƙoshi nake ba ya za a yi haka nan? Da haka ina son 'yan Niger, 'yan ƙasashen AES, mu sa hankali, mu gane abin da duniya take ciki. Wannan waɗar kar ku tsammani shugabannin gar suka tashi suka ce a dawa musu baya, kamar dan kansu suke yi. Shugabannin nan cikin su yanzu kowane ya azama shekara 50 zuwa 60 zuwa 40. To waɗanga na baya ku ne adda wannan waɗar. Don haka ku hake ku tsare. Kuma akwai abin da nake so in ƙara gargaɗi. Na zo ƙauye na gani mutanen ƙauye ba su da information birma. Mutanen ƙauye ba su da information. Mutanen ƙauye suna buƙatar sensibilisation. A warware mutanen ƙauye. 'Yan siyasa, in kun je wajen kamfani za ku yi Hausa, amma idan in kuka je Wurin waye ma talakawa kuma sai a ce a yi Faransi, ba su gane komi waɗanda ba su ji. A yi har masu Hausa da abin da za a yi, a yi musu dalla-dalla su gane. Wallahi mutanen ƙauye ba su da information. Dan akwai abubuwa da yawa za ku ji su a bidiyo na na gaba da wanda zai nuna muku cewa mutanen ƙauye ba su da information. Muna nema ƙauye a yi musu sensibilisation, a yi musu a kwata-kwata, kar a je a kama kwala Faransan nan, a'a, a yi musu Hausa yadda kowa zai gane ya, ko kuma Zabarmanci, yaren da dai muka san in ka je wannan wajen wannan yaren shine ya rinjaye, a yi musu shi yadda za su fahimta komi da komi. Haka muke buƙata ga shugabanni. Kada a yi irin na 'yan siyasa masu zuwa su ta Faransai kinsu. Da kaga ɗan siyasa yana Hausa ƙauye to ya je kamfani ne. Don haka mu gano da wannan, a aje wannan, mu yi ma ƙauyuka mu safe. Kuma wanda ya ji wani motsi, waɗanda ke iyaka da ƙasashe na makwabta, wanda duk ya ji wani motsin da bai yarda da shi ba, kan mu tsammani irin farko ne a ce idan ka kawo labari ka faɗa ma iko in bai ba ka samu matsala. Ba haka ba ne yanzu dai. Yanzu iko suna buƙatar renseignement. In ka ga abin da baka yarda da shi ba ka je ka gaya masu. Wallahi ko bai zamo haka nan ba, ba za wani abu zai same ka ba, saboda ka san da cewa suna buƙatar renseignement. In iya zamo haka nan ɗin, kai ka ƙyale saboda kar ka samu matsala, kuma naku gari ko kuma makwabtan ku za su samu matsala wanda ba kai ɗaya ba. To ina ka zo ka faɗa ma iko komi ba a yi. In suka je suka ganin mu su, idan haka ta faru kaga an yi nasara, in ma ba hakan ba ne babu wani matsala. Mutane, ina son kowa ya fahimta abin da muke ni. Wallahi faɗa yanzu ne aka fara. Dan wayannan ƙasashen da kuke gani, wannan matsalar daga samun su ba su da mahita sai sun taushe muna, haka suka ne. Dan haka mu goya mu shugabannin mu baya, ba wai za mu iya faɗa da su ba ne. Abinda shugabannin na namu ga so su waiwayo baya su gane mu tare da su shine kawai mahita. Da ya zan muna bayan shugabannin mu ko da yaushe duk suka lalabo su gane mu baya gare su shine mahita. Ba ma iya mu yi faɗa ta ƙarhi da ƙarhi da su. Sun riga mu sun ce Allah dan mu sani, amma abin da muke so mu ma mu nuna musu irin yadda duniya ka son ta gani mu yi haka nan. Ka hito mu nuna muna bayan shugabanninmu. Salamu alaikum wa rahmatullahi.